اللهم انفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم وهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا.
An yi taron saukar Alƙur'ani mai girma a Farno-Farno da ke yankin ƙaramar hukumar Bichi. Babban limamin Bichi, Malam Lawan Abubakar, shi ne ya jagoranci wannan saukar Alƙur'ani mai girma wanda ya gudanar a Farno-Farno, sabuwar tashar wutar da aka samar domin dai haɓaka yankin Kano ta Arewa. An dai saukar da wannan Alƙur'ani mai girma ne domin neman tabarakin Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kare tashar da ma al'ummar da za su gudanar da aiki a cikin wannan tashar. Yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi Online TV and Radio. Wannan ita ce tashar wutar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar Bichi, da wasu jigajigai 'yan asalin ƙaramar hukumar Bichin suka yi haɗin gwiwar kawo ta domin samar da kyakkyawar ci gaba a yankin ƙaramar hukumar Bichin. Kamar yadda mai kallo yake gani, wannan gurin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar Bichi, wato ya yi ƙoƙarin samar da gine-gine da kuma hanyoyin da za a kawo wannan transformer domin samar da ita a wannan gurin. Tun dai a mulkin baya tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Sani Muƙaddas Bardan Bichi, wanda shi ne ya bayar da wannan fili a madadin ƙaramar hukumar, wanda a yanzu ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi da ma sabon shugaban ƙaramar hukumar Bichin, wato Professor Yusuf Muhammad Sabo, suka ɗora daga inda aka tsaya. Wannan na nuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin wato jagororin da suke ƙaramar hukumar Bichin, yadda suke nuna jin daɗinsu da kuma jajircewarsu akan duk wani abin alkhairi da guda daga cikinsu ya kawo wa ƙaramar hukumar ta Bichi. Nan kuma babban limamin Bichi ne ke zagaye domin ganin yadda aka tsara waɗannan abubuwan da ake sa ran saukar wutar nan ba da jimawa ba. Ana dai ta kiraye-kiraye ga dukkanin masu hannu da shuni da ma waɗanda suke da wasu kamfanonuwan da matasa za su iya samun aikin yi, da su ƙoƙarin kawo kamfanonuwa wannan yanki na ƙaramar hukumar Bichi, musamman la'akari da samar da wuta ta dindindin wacce ake ganin za ta iya wadatar da dukkanin irin kamfanonuwan da aka kawo a wannan yankin. Waɗannan su ne jadawalin guraren da za a ke ƙoƙarin sauke wutar a ƙaramar hukumar ta Bichi. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi kenan, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar. Malam Garba Tukur kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin da suka haɗa da Fitilar Jama'ar Bichi da ƙungiyar kyautata alaƙar 'yan sanda da al'umma, gami da kuma wato ƙungiyar cigaban Kano ta Arewa, da yake shaidawa wakilinmu Abubakar Lawan cewa da za a yi amfani da wannan wuta da aka kawo a wannan yankin domin samar da kamfanonuwa, hakika yankin ƙaramar hukumar Bichi da ma Kano ta Arewa da an samu ci gaba gagarumi.
Da alkhairi ya biya shi ya kuma cika masa burinsa.
Wanne kira kuma za ka yi da sauran jama'a wanda suke da dama su ma su sa hannu domin ciyar da wannan ƙaramar hukuma gaba?
Kamar ni Kamar ni in ka ce mini irin wannan ne yanzu, gode wa Allah zan yi, domin ban yi tsammanin yanzu ba wai a jihar Kano ba, amma ban yi tsammanin akwai wata jiha da Allah ya mata alfarma da mutanen da hankalinsu ya waiwayo su taimaki al'umma su irin Bichi ba. Bari in ɗauka maka mutane kamar biyar ko shida ko bakwai. Idan ka ɗauki DGSS, ka ɗauki shi Abba, ka ɗauki Abdullahi Ibrahim MD na Federal Medical Center Azare, ka ɗauki Rufa'i Sani, ka ɗauki Ahmadu Garba, ka ɗauki Armaya'u Hamisu, ka ɗauki Sanusi Muktar, ka ɗauki mutum bakwai na ce maka. To, wato irin waɗannan ɗin Allah ya mana su sun yi yawa. Kowanne in ka ɗaga shi abin da yawa, ka ɗauki Rabi'u Suleiman. Kowanne in ka ɗaga menene abin da yawa al'umma, sai dai mai hasada ya koma gefe ya faɗi abu wanda hasada ce ta sa shi ba dan Allah ba. Amma in dai dan Allah za ka yi, to wannan abin alkhairi da suke yi, abin da za mu ce ko ba a ce mutane su yi koyi ba, yana tabbatar maka suna mutanen da suke gani abin yana burge su, kowanne ya samu dama yi zai. Yanzu idan ka ɗauki Abdul Fattah Suna nan mutane mu a garinmu ɗin Allah ya mana albarka da su. Wannan godiya.
Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi Online TV and Radio.